Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da rashin ganin fuskar shugaba Muhammadu Buhari a tarukan yaƙin zaɓen jam'iyyar APC ke zame wa 'yan hamayya wata makama ta yin suka. Yanzu haka kwamitin zaɓen APC ya tabbatar da waɗansu jihohi 10 da shugaban zai halarta domin ƙara wa taron armashi. Hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta magantu kan dambar wadda ta faru tsakanin mai ɗakin shugaban hukumar Hajiya Aishatu Yusuf da ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabir Yusuf a filin tashi da saukar jirgin sama na Malam Aminu Kano. Ɗan takarar majalisar tarayya a Kura Madobi da garin Malam Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce duk wani motsi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi da sunan zama shugaban ƙasa, ba kuma hakan ke haskawa ba face share wa Bola Ahmed Tinubu hanya ta zuwa fadar Bila a babban zaɓen da ke tafe. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tun bayan fara kaddamar da yaƙin zaɓen jam'iyyar APC domin tunkarar zaɓen bana, waɗansu cikin 'yan ƙasa ke da shakku kan rashin ganin fuskar shugaba Buhari matsayinsa na babban jagoran jam'iyyar a filayen tarukan da ke gudana, har ma waɗansu ke danganta lamarin da cewa ya samo asali ne daga rashin gamsuwar shugaba Buharin kan Tinubu tun ma gabanin lashe zaɓen fidda gwanin takarar shugabancin ƙasar, wanda kawo yanzu a iya cewa APC ta ɓara, inda kwamitin yaƙin zaɓen Tinubun ya sanar da cewa Buharin zai halarci waɗansu jihohi 10 na ƙasar nan domin ƙara wa gangamin armashi. Har ma dai wannan ƙudiri na jam'iyyar APC bai gamsar da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ba, wanda ke ganin hakan tamkar tilastawa shugaba Buhari ne, bayan kuma shi a raɗin kansa bai shirya tallata ɗan takarar jam'iyyar APC ba. Sai dai ko da ganin fuskar shugaba Buharin ko babu cikin tawagar yaƙin neman zaɓen da ya gudana a Kano bai hana wa al'umma fitowa yin lale marhaban da zuwan jagaban ba. Dalili kenan da Hashim Sarki Kabo ya ga dacewar yin godiya da bangajiya ga ilahirin waɗanda suka samu damar halartar gangamin da ya gudana.
Muke miƙa cikakkiyar bangajiya ga ilahirin shugabannin jam'iyyar APC da manya-manyan baƙi bisa fitowa da aka yi a jihar Kano don tarar ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa, da kuma ɗan takarar gwamna da mataimakinsa da Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, wanda Allah ya sa aka yi taro a jihar Kano, kuma taro aka fito kwai da kwarkwata domin tarbar wannan ɗan takara tamu Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. Muna miƙa cikakkiyar godiya ga shugabanni, musamman zababben gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje da dukkanin sauran shugabanni da 'yan kwamitin social and humanitarian na ƙasa da jihar Kano waɗanda Allah ya sa suka zo domin taya mu taron wannan ɗan takara tamu Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima. Muna miƙa cikakkiyar bangajiya da fatan kowa Allah ya sa ya koma gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da nasarar jam'iyyar APC tun daga gida jihar Kano har ƙasa ma baki ɗaya.
Hashimu Sarki Kaba kenan daga kwamitin Social and Humanitarian na jam'iyyar APC Kano. Amma daga ɓangaren 'yan hamayya, baya ga rashin ganin fuskar shugaba Buharin wajen wancan gangami, ko da iya abin da ya faru ga Bola Tinubu yayin wancan taro ya ishi APC abin kunya, wanda Salmani Mai Nasiha ke cewa da a ce jagaban na da abin faɗe ga Kanawa, to da babu dalilin da zai ce a sanya masa kiɗa ya tiƙi rawa.
Jagoran jago-jago ya zo Kano, kawai sai ya ce a sa mai kiɗa ya dancing dancing. A yayin da arewacin Najeriya da Kano suke fama da ƙarancin tattalin arziki, suke fama da ƙarancin tsaro, amma wannan jagoran saboda ba shi da amsa, ba shi da wata manufa da zai gaya 'yan Najeriya, kawai saboda ya rena wa 'yan Najeriya da Kano hankali, sai ya ce masa a sa masa kiɗa ya rawa. Duk da na san Allah ya daba shi zai ci ba, in an zo ma in ya ci gwamnati zai ce ai daman bai muku alƙawartuka na wani abubuwa da zai muku ba. Kun ga kun tashi a huhuku, duk da na san Mutanen Kano da yawa na yi zagaren kuturin Kanawa, mutane da yawa suka ce kuɗaɗen da aka ba su saboda su suka kankare kati suka tura wannan jam'iyya aka kafa wannan gwamnatin da aka an ba su kuɗi za su ansa, kuma ba za su zaɓi wannan jagoran gwado-gwado ɗin man ba. Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shi zai kawo wa Najeriya ci gaban da take nema da arewaci, musamman harkar tsaro da ilimi da ta kai karanci da tattalin arzikinmu na arewacin Najeriya da ya lalace. Muna sa ran jagora Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa in Allah ya da shi muke sa ran zai kawo wannan canjin.
Ba wai ga iya Salmanu mai nasiha na jam'iyyar PDP kaɗai ba, shi ma Nura Gambari mun gata daga jam'iyyar NNPP. Na ganin al'umma sun gama dawowa daga rakiyar jam'iyyar APC tunda dai sun ji a jikinsu, shi yasa ma yawan 'ya'yan jam'iyyar yake tamkar taron tsintsiya babu shara.
Duk inda ɗan APC yake ɗayan biyu ne, ko yana son ya tisa gawa ko yana neman ya kai mere ya zama gawa. Ba don komai ba, domin talaka ya ɗau hannu ya zaɓi APC. Wallahi duk abin da ya gani kai zargi kowa.
Amma fa APC nan jam'iyya ce, kuma an ce jam'iyya harufa ce, baka duba nagartar ɗan takara a kowace jam'iyya?
Ni ban taɓa ganin jam'iyyar da ɗa ike dasa ubansa ba, uba ike dasa ɗansa. Ban taɓa ganin jam'iyyar da ake tirsasa ɗan jam'iyya. Yanzu ka duba taron nan da Ai APC da ne ta mutanen kirki ne, ta da ta Baffa Bichi ne.
ka yi fa APC nan a baya.
Mutanen Kano ta Arewa muna gaya muku gaskiya, ku dubi mutane masu nagarta masu mutunci wanda suka zo suka bauta muku.
Ko da jam'iyyar APC ne kenan.
A jam'iyyar APC ni a yanzu ban ga wanda zan iya zaɓa ba. Mutanen Kano ta Arewa, ku kula ku yi lissafi ku ga waye cancanta ku zaɓa. Dr. Abdullahi Baffa Bichi mutum ne da yake da nagarta ko mutumin kirki. Baffa Bichi nan saboda taimakon mutane Buhari ya cire shi daga ofis.
Sanata na yankin sun ce ya taimake su.
Mutanen Kano ta Arewa, ku je ku tambayi tarihin Dr. Abdullahi Baffa Bichi, mutumin da yawa mahaifiyarsa talla saboda albarka, yau Allah ya kawo shi duniya take yi da shi. Abdullahi Baffa Bichi ko dasa wannan jam'iyyar NPP da shi da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya cancanci mutane su dube su su taimaki wannan jam'iyyar.
Nura Gambari mun gata kenan, hadimi a gidan Dr. Baffa Bichi, ɗan takarar sanatan arewacin Kano a jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke yi wa takarar shugabancin ƙasa, wanda a ganin Honorable Musa Ilyas Kwankwaso dukkanin alamu sun gama bayyana sanata Kwankwason Bola Tinubu ke sharewa hanya domin isa fadar Bila a babban zaɓen da ke tafe.
Za ka je ka kaddamar da gidauniya, kuma ya faɗi sunan naki a matsayinsa na ɗan takara wanda sanar da su cewa nan gaba dab da zaɓe za a haɗe a taimaka Bola Ahmed Tinubu. Shi ya tabbatar cewar jan mutanensa ike yi, shi yana da mafita, su kuma soja malamin.
Ka gani yadda tafiyar tasa al'umma da manyan ƙasa da suke ganin shine mafita.
Wannan manyan ƙasa, Obasanjo ma bai goyi bayansa ba, ya goyi bayan Peter Obi, kuma yaransa ne, tunda ya san ba da gaske yake ba. Da gaske yake a dole mara ma baya domin ya san nasa ne. Yanzu dai ya zama ɗan takara a tarihi. Batun cin zaɓe kuma wannan Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa.
To amma kuma baka gani ana ganin kamar nan jihar Kano kuma kuna tattare da ƙalubale kala-kala.
Ba mu da ƙalubalen komai, Nasiru Gawuna ya ci zaɓe da shi da Garo.
Za a haka?
Kwarai ku, kowa ai bai yarda da wayannan 'yan kwankwasiyar ba, sun san an da gangan suke. Su ma ba sa son Kwankwasa domin ya ki tsayawa a zagaye da shi. Ko abin da yake faruwa al'umma jihar Kano ai sun gani, domin mun gaya musu cewa wayannan mutanen duk girman ka sun wulaƙanta ka. Yanzu ko wannan abin da ya faru a airport, ai mai hankali bai kamata za ka zama ɗan takara na gwamna a ce ka zo ka riƙa hayaniya, wannan ba ita ce za ta baka zaɓe ba. In dai ka ci gaba da yi to sai Allah ya fara nuna maka tun anan. Amma dai abin da suka fi so yaran Abdullahi Abbas, shi dan kwankwasiya ya fi ganewa.
Wanne ne yaran?
Su sun sani.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a Kura Madobi da Garin Malam a jam'iyyar APC. Sai dai kuma yana wannan batu ne a lokacin da guda cikin 'ya'yan jam'iyya mai kayan marmarin Baban Naira Beta ke cewa ya sauka da kakan kadamin da aka san shi a baya na yin hamayya da guda cikin 'yan takarar jam'iyyar da yanzu haka yake fatan ganin NNPP ta lashe zaɓe daga sama har ƙasa.
Muna kira ga dukkanin talakawan da suke karamar hukumar Sumaila da talakawan da suke karamar hukumar Takai, idan Allah ya kai mu ranar zaɓe, a zaɓi jam'iyyar NNPP tun daga sama har ƙasa, a zaɓi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf, a zaɓi Kawu Sumaila, sannan a Takai da Sumaila a zaɓi barista Rabi'u Ibn Yusuf.
Baban Naira, ina magana da kace a tsaya cakkar ai wannan ɗan takara na majalisar tarayya?
An ce bin na gaba bin Allah. Manyan Takai da manyan karamar hukumar Sumaila sun zaunar da mu, sun waya mana da kai akan wannan bawan Allah, sun ce mana ƙwararren lauya ne mai kare haƙƙin bil'adama. To dama mu a Takai da Sumaila abin da muka rasa kenan, wanda zai zo i kare mutuncin talakawan Takai, sannan i kare mutuncin talakawan ƙaramar hukumar Sumaila. Tunda Allah ya kawo wannan barista Rabi Ibn Yusuf, ya zo ya yarda akan cewa zai kare haƙƙin talakawa, mu ma za mu shiga lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Takai da Sumaila mu tallata shi, domin Allah so yarda ba za mu tsaya ba sai mun ga ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar Takai da Sumaila.
Baban Naira, ku ne fa kuka ce an zuro shi ta katanga, a ina abin ya kwana, ko dai wani abu ya gifta?
Mu 'yan kwankwasiya ne, to kaga babu wani abu da zai gifta sannan ya bani tsoro.
Baban Naira bai take nan shugaban ƙungiyar matasan da ke yada an gizon siyasar Kwankwasiya ta kai da Sumaila. Kwankwasiyar da Abdulaziz Ili Dambazau ke ganin babu wani dalili da zai sa Kanawa suna ji suna gani su dangwala mata a kakar zaɓen. Musamman ma idan an yi izina ga irin rashin tarbiyyar da suke nuna wa mutane masu daraja.
Wa'annan mutane 'yan Kwankwasiya, ma'ana 'yan gidan Rabi'u Musa Kwankwaso, idan ka duba abubuwan da suke ya wuce hankali. Shi yasa muke kira duk ɗan Kano kada ma ya zaɓi Abba Gida Gida, domin zaɓen sa ma ba shi da wani amfani. Yanzu ka duba abin da suka yi wa matar DSS ɗin nan a airport, ka duba girma da daraja irin na Aminu Wali, shi suka fara yawa. Sannan suka zo ka duba Sule Lamido da shi ma mutum mai girma mai daraja, ya yi gwamna sau biyu, ya zo ya minista, shi ma suka zo suka masa wannan mutum. Ka duba babban malami Ali Isa Pantami, shi ma abin da suka masa kenan airport, suka cire masa hula suka sa masa jan hula. Wa'annan su za a ce wai za a zo a zaɓa su zo su yi mulki? Kai ma ka san yanzu idan suka zo aka zaɓe su mulki, ai dole za su dora su gaba da yake nan.
Kuma ta inda taku siyasar ta biyo kenan.
Ai ba siyasa bane, gaskiya ne wannan. Yanzu wannan tarbiyya ce.
Amma abubuwa nawa ne 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC ƙarƙashin wannan gwamnatin naku ake zargi kuna aikata?
Dama su ai sun saba, za su zo su irin wannan rashin kyautawar, amma sai su canja su ce ba su suka yi ba. Ina kira ga DSS, tunda yanzu su ya rage ana ganin girma da daraja, wallahi kada su ba abin da ya kamata su ɗau mataki babba.
SA Abdulaziz Ili Dambazau kenan, hadimin shugaban ƙaramar hukumar Dala a kafafen yaɗa labarai. Shi ma Sale Kalakawo ya ce tun daga jin furcin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabir Yusuf suka fahimci inda ya dosa kan ɓoyar manufarsa ta rusa masarautun da gwamnatin Gandujiya ta samar.
An tambaya, Abba ya ja ya rufe, ya ƙi faɗar manufarsa akan maganar masarautu, ya ƙi faɗar dalilinsa na abin da yake so iya akan wannan masarautu. In ya ce ya yarda da maganar masarautu zai ɓata wa Kwankwaso, to ya ƙi faɗa. In kuma bai yarda ba, ku ya rufe ku domin ba ku san manufar da yake da ita akai ba, to ahir hankalin mai yankan kaba i koma garina. Ku baiwa Abba ƙuri'a, ku dawo da hannun agogo baya. Abba zai dawo muku da yankin ku irin na da. Yanzu kuma mutuncin garin ku ya dawo, mutuncin yankin ku ya dawo, mutuncin gidajen ku na gado ya dawo. Yau kuma Abba yana ƙoƙarin ya sake dawo muku da hannun agogo baya. Ina kira a gare ku, tsalle ɗaya mutum yake ifada rijiya sai yayi dubu bai fito ba. Saboda haka manufar Abba da ta mai girma dan takarar mataimakin gwamna daban ce. Dan takarar mataimakin gwamna yayi karatu a tsangayoyi guda uku: tsangayar Malam Ibrahim Shekarau, tsangayar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsangayar mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi ko wannan a tsangaya ɗaya yi, bai san manufofi, bai san ka'idodi, bai san komai akan harkar aiki ba. Yayi mataimakin gwamna, yayi kwamishina, yayi ciyaman ɗin karamar hukuma, shi kuma wannan kwamishina kawai yayi. Saboda haka yaya ƙwarewa za ta zama ɗaya tsakanin Abba da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna?
Sala Kalakawa kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum da ke tallata gwamnatin Gandujiya. Da yake kuma 'ya'yan jam'iyyar APC sun taɓa batun dambar wadda ta faru a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano tsakanin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP Injiniya Abba Kabir Yusuf da mai ɗakin babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya DSS. A wannan rana hukumar ta magantu da cewa ta gano waɗansu gurɓatattun 'yan siyasa na ƙoƙarin ɓata sunan babban daraktan hukumar Alhaji Yusuf Bichi. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta DSS Mr. Peter Afunanya ya fitar, ya ce waɗansu mutane a ciki da wajen gwamnati na ƙoƙarin haifar da cikas ga aikin hukumar na daƙile barna, wanda kuma suke amfani da waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen cimma waccan manufa babu gaira babu dalili. Sanarwa ta ci gaba da cewa ya kamata al'umma su shiga taitayinsu wajen gudun dukkanin wani aibu da ka iya zama tarnaƙi ga ɗorewa zaman lafiya a ƙasar nan. Tana mai shan alwashin ɗaukar dukkanin matakan da suka dace domin ganin an hukunta dukkanin masu ƙoƙarin ɓata wa jami'anta suna, musamman ma jagoran hukumar Alhaji Yusuf Bichi. Mu jingine wannan batu mu dawo fagen siyasar Kanan da Bashir Gwangwazo ya zo da mamakin ganin yadda 'ya'yan Kwankwasiyya masu aƙidar APC ke shan gaban 'ya'yan Gandujiya usul wajen hidimar cicciɓa Gawuna Garo kaiwa ga matakin nasara domin gadon buzun Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Muna mai tabbatarwa 'yan jam'iyyarmu na APC na ƙaramar hukumar birni babu wani dalili da zai sa haɗɗan Kwankwasiya mai haƙidar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ringa fito da kayan aikinsa yana taimakawa al'umma saboda Nasir Gawuna ya ci zaɓe da shi da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. Na yi mamaki ina fitowa tun daga ƙofar gidan sarki, tun daga cikin mazaɓar Sagagi, abin da ya yi gwangwazo ya shiga Kabara na ga billboard billboard da ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna da muna baki mugunta na mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. A ƙasa sun kuya sai naga wani mai jahula ya tambaya, na tsaya na karanta, ina karantawa sai naga sunan nan wannan Rabul Bashir Abubakar Sagagi. To muna yaba maka kuma muna jinjina ma, ka tawo ka narke a wannan tsari gaba.
Kana so ka ce 'yan takararku na jam'iyyar a ƙaramar hukumar birni tun daga majalisar tarayya, jiha da sauransu duk ba sa motsawa?
Alama ce ta mai girma Nasiru Gawuna da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo sun ci zaɓensa a ƙaramar hukumar birni da jihar Kano, saboda wannan katon bakon kwashen ya riƙe musu ƙaramar hukumar birni.
Matashi Bashir Salisu Gwangwaza kenan, wakilin talakawa a jam'iyyar APC. Idan muka tsallaka jihar Jigawa kuwa, mun jiyo Hajiya Kandiya daga mazaɓar Harba Sabuwa. Ta bi sawun takwarorinta da ke cewa tsakaninsu da madugun ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah ce Santuraki, wato Alhaji Adamu Indallahi, sai godiya. Godiyar da take cewa ta biyo bayan ƙoƙarin tallafawa masu rauni, a don haka take yin kira ga al'ummar jihar Jigawa da su tabbatar da zaɓen jam'iyyar PDP daga ƙasa sama.
Kan siyasa ma muna cin arzikinsa, muna karya shi. Wannan kayan ma gyatu masa ce ta kawo shi. Duk shekara turmi uku take mallaka mun babbar atamfa. Ba abin da zan ce da tsarin Gobe ta Allah, sai dai na ce na yi godiya, na yi godiya, Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Ina kiran ku kula, ku yi hattara da wannan bakar wahala da kuke cikinta. Idan zaɓe ya zo, ku jefa wa PDP Atiku, shi muke fata ci wannan Najeriya. Kuma in Allah ya yarda, mu mun ci ma rantsuwa muke tsumai. In an zaɓe su, in su ci ba, mu in mun ci ba za mu ba da kuɗin ba. Ai wannan kuma zance ne, magana ce irin tasu ta sun rasa inda za su cusa kansu. Shi yasa suka yi wannan taro ran Juma'a, ran kasuwa a Jafin, suka haɗa kan mata, suka ba su gargaɗin idan ba a zaɓe su ba an daina ba su kuɗin Buhari, kuɗin Buhari ke bayarwa.
Hajiya Kandiya, shugabar mata a mazaɓar Harba Sabuwa cikin jam'iyyar PDP. Idan muka dawo Kanon Dabo da Honorable Sha'aban Sharaɗa ke neman kujerar gwamna. A cewar 'ya'yan jam'iyyar ADP, dukkanin alamun nasara sun gama tabbata, da a cewar Halin Man Sharaɗa ranar rantsuwa kawai suke jira.
Yau giragizan nasara, hadari haɗe da cida sun taho wa tafiyan nan ta Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, saboda matashi ne mai ismillahil a'azamu, kuma yadda aka taimaki al'umma. Wannan yake nuna cewa matasan jihar Kano da iyayen matasa suka ce Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine amsa 2023. Saboda me? Saboda waɗannan hidimar da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa yake yi. Shi isa muke kira ga iyaye. Nan ta matasa ce, duk da dai matasa suna ta sakaka a cikin harkar, amma waɗanda ba su gane ba magabatansu su riƙa kirawo su suna fahimtar da su, saboda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine zai bada kuɗin, shine zai bada kuɗin gero, shine zai bayar da giran ɗin local gamman, shine mutumin da zai bada albashi ba tare da ya datse ba, shine mutumin da zai bada garatuti yau shekara 7, shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na Najeriya, shine shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na ƙasashen Afirka 53, shine ɗan majalisar da yake da kujera ta dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi isa kaga waɗannan mutanen 'yan gwamnati sun kasa zaune, sun kasa tsaye, tamkar sun haɗi ta ɓarya.
Sai dai saɓanin abin da Halin Man Sharaɗa ke fata na ganin Sha'aban Sharaɗa zaune bisa kujerar gwamnan Kanan. Daga mahanga ta 'ya'yan jam'iyyar PRP irin su Usman ɗan Almajiri Hotoro na ganin kaf cikin 'yan takara babu wanda ya kai Salihu Tanko ya kasai cancanta zama a wannan kujera, bisa waɗansu hujjoji da ya ce ya dogara da su.
Honorable Salihu Tanko Yakasai ɗaya ne daga cikin manyan-manyan 'yan takarkaru wanda ya rubuta blueprint, wanda babu wani ɗan takara da ya rubuta irin wannan blueprint da Salihu Tanko Yakasai ya rubuta. Honorable Salihu Tanko Yakasai, ina kiran jama'ar jihar Kano mu fito mu masa ruwan ƙuri'a a jam'iyyar PRP mai ɗan makulli, saboda shine zai kai mu tudun mun tsira.
Akwai sauran 'yan takara daga sauran jam'iyyu waɗanda ake ganin kamar manya ne, sun girmi jam'iyyar ku ko sun fi jam'iyyar ku ƙarfi. Baka ganin wannan zai iya zama muku ƙalubale idan lokacin zaɓe ya yi?
To ai al'umma yanzu sun riga da sun waye, suna duba cancanta ne, waye ya cancanta, waye kuma wanda ya kamata su sa shi a gaba. In ka duba 'yan takarkarin da muke da su a jihar Kano a yanzu haka, Honorable Salihu Tanko Yakasai yana daga cikin 'yan takarkaru matashi wanda yake da tsari akan rayuwar matasa da dattijai da mata da suke cikin gida. Honorable Salihu Tanko Yakasai mutum ne mai kyakkyawar mu'amala ga kowa in ya mu'amalance shi. Don haka shine mu muka kira shi ya taimaka ya tsaya mana takara a jam'iyyar da muka gada daga iyayenmu da kakanninmu, jam'iyyar PRP. Ita ce jam'iyyar da za ta taimaki al'umma in dai muka zaɓe ta a jihar Kano.
Matashi Usman ɗan Almajiri kenan, guda cikin 'ya'yan jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mabuɗi ta Malam Aminu Kano. A ci gaba da amfana da ayyukan wakilcin tarayya kuwa, an jiya Honorable Nasiru Ala Ahmad yayin ƙaddamar da aikin wata hanya da ke tsakanin mazaɓar Gama da Ƙaura Goje. Na jaddada matsayinsa na inganta rayuwar al'umma, a don haka ne ma ya ce ya kasa zaune ya kasa tsaye har sai ya tabbatar da aikin waccan hanya ya kammala.
Wannan aiki aiki ne da yake da mahimmanci a mazaɓar Gama. Kuma mu kullum burinmu ne na farko a gina al'umma. A wurin samo wa matasa aikin yi, ina kira da 'yan mazaɓar Gama, kada ku bar bambancin jam'iyya ya hana ku mori roman demokradiyya. Kowace jam'iyya kake, in dai kai ɗan ƙaramar hukumar Nasara ne, mun yadda kula da hakki a kanmu. Shi yasa a kullum din ya kawo ta Takardunsa ya ce yana neman aiki, mu ba ma tambaya. In dai kai ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne, kamar Gama mun gina ajujuwa, an gina rijiyoyin burtsatse masu amfani da sola, ba zan iya ƙirga su ba. A mazaɓar Gama an ɗauki 'yan Gama a ministries da agencies na Najeriya, suna nan suna aiki.
Honorable Nasiru Ali Ahmad kenan, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Nasarawa a tarayya kuma ɗan takara a jam'iyyar APC. Duka dai a jam'iyyar, amma a yankin Dawakin Tofa Rimin Gado da Tofa. An jiyo ɗan takarar majalisar tarayya Injiniya Umar Abdullahi Umar Ganduje na yin albishir ga samar da ci gaban al'ummar yankin idan har suka sale masa zuwa Abuja. Jawabi yake yayin bikin karɓar Comrade Adam A. Adam a matsayinsa na tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar NNPP da ya sauyin sheka zuwa jam'iyyar APC.
Na ga mata a nan da yawa, na ga matasan mu a nan da yawa. To zan fara da mata, ina da tambaya. Mata akwai wanda suke buƙatar jari a wannan wajen? Lalle to dan majalisar nan yana da aiki a gabansa. Matasa akwai masu buƙatar aiki? Akwai masu buƙatar ofa? Akwai masu buƙatar jari? To duk ku daga hannunku da banku. Ina so na yi muku albishir kamar yadda nake faɗa matasa. Ni kamar ɗan nan wasan ƙwallo ne. Kun sa akwai wani tsalle da juyi da yake kafin dan ƙwallo ya shiga filin wasa ko? To haka nake, ku zaɓe ni ku tura ni na shiga filin ƙwallon nan ku ga me zan yi. Kun yarda za ku tura ni? Za a fara ganin abubuwan alkhairi tun kafin ranar zaɓe. Mata 6,000 za mu raba musu jari a wannan ƙananan hukumin namu guda uku. Wannan so mun taɓi ne zai nuna muku cewa in muka samu wannan dama insha Allah ba za mu ba ku kunya ba. Mahaifina mai girma gwamna ya fi shekara 40. Kun taɓa jin labarin mai girma gwamna yana gudu daga jama'a? Ni ma insha Allah zan zo na ɗora akan abubuwan alheri da mai girma gwamna.
Injiniya Umar Abdullahi Umar Ganduje kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar APC a yankin Dawakin Tofa Rimin Gado da Tofa. Idan muka tsallaka yankin Gabasawa kuwa, an je Honorable Ibrahim Ciyaman yayin taron sabon shugabancin jam'iyyar ADP ƙarƙashin Murtala na Buhari na bayyana yadda dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ke ƙara tabbatar da korar waɗansu jigajigai biyo bayan samunsu da rashin adalci da kuma yi wa jam'iyya zagon ƙasa.
Sakamakon zama da muka yi da mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Geza da shugabanci na jam'iyyar ADP, muna sanarwa da duniya cewar mun kori Injiniya Bashir Karaye daga shugabancin jam'iyyar ADP, mun kori Ibrahim Isa daga jam'iyyar ADP, mun kori Sharaɗa daga jam'iyyar ADP. Sai an saboda haka sakamakon rashin adalci da suka yi mana, saboda haka muna neman alfarma mai girma gwamnan jihar Kano da shigo wannan matsala ta mu saboda rashin adalci da aka yi mana. Yarda Allah ya ba mu sa'a.
Honorable Ibrahim Chairman kenan, shugaban kwamitin dattawa a jam'iyyar ADP a ƙaramar hukumar Gabasawa. Daga yankin ƙaramar hukumar Warawa kuwa, a ƙoƙarinta na ganin mai gidanta ya ɗore kan kujerar wakilcin yankin a majalisar dokokin jihar Kano, Hajiya Zinatu Labaran Abdul Madari ta ƙaddamar da rabon tallafi ga matan yankin, har ma dai da ta ce ta yi hakan ne domin tabbatar da ganin cewa matan sun rage wa mazajensu nauyi ta hanyar dogaro da kai.
Wannan tallafin ina kaddamar da shi ne saboda taimakon kai da kai. Muna son mata yanzu su ma su fara fitowa su tsaya da kafafunsu, saboda na san irin yadda nake jajircewa ni ma da kaina, ba wai irin dogaro da mijina nake ba, so su ma ina son su zama kamar ni.
To wanne kira zaki ga su waɗanda suka rabota da wannan tallafi?
Ina kira da matan da ke ba tallafin nan, yanda suka ga nake ba su tallafin nan, su ma su ƙara ƙarfi, yanda suka koya daga wajena, yanda suka gani da na tashi nan nema na taimaka musu, su ma su nema su taimakawa wani wani ya amfana a jikinsu.
To wani albishir da su waɗanda kuke wakilta idan suka sake baku dama a wannan karo?
A'a, albishir ai kuma da yawa. In Allah ya ara mana rai, zan tafi da mata a yanda nake fitowa yanzu, da nake zuwa nake ce musu su fito su zaɓe ni, su fito su zaɓi mijina, su fito su yi tsaya da kafafunsu. Kuma haka yanda na fara ɗin nan, in Allah ya yarda, Allah ya ara mana rai, a haka zan ci gaba.
Hajiya Zinatu Labaran Abdulmadari kenan, mai ɗakin wakilin Warawa a zauren majalisar dokokin jihar Kano. Kamar yadda waɗansu cikin masu sauraro suka sani, tun bayan kammala wa'adin shugabancin da yake yi wa jami'ar Aliko Dangote da ke garin Wudil, Farfesa Shehu Musa Alhaji ke fuskantar ƙalubale daga masu bayyana rashin gamsuwa kan yadda ya gudanar jagorancin jami'ar. Batun da a wannan rana Alhaji Kabiru BBC Dala ya zo da saɓanin masu wancan tunani, har ma yake ganin cewa dole ne a yaba wa farfesan, musamman ganin yadda ma'aikata da ɗaliban jami'ar suka dinga kukan rabuwa da jagora na gari.
Domin yadda muka ga ɗalibai sun fito suna zubar da hawaye, ma'aikata suna kuka, ana cikin jimami na rashin wannan bawan Allah, ya nuna mana cewa bawan Allah nan ya zauna da mutane lafiya kuma ya yi abin da ya dace a wannan jami'a ta Wudil. So muna cike da murna da farin ciki. Gode wa Allah bisa gama aikin nan da wannan masoyi na wayayi kuma mai gidana da nake alfahari da shi, tsohon BC na Wudil. Allah ya sa wannan gama aiki da yayi ya zama masa alheri, Allah ya bashi makomar da tafi wadda ya bari a baya.
A hannu guda kuma akwai ma'aikata a jami'an nan da ke koken yayi abin da ba daidai ba a lokacin da yake shugabancin jami'a.
Da ka je ka ga abin da ya faru a wajen, wannan zai tabbatar maka da cewa abubuwan da suke faɗa kawai suna ɓata kansu lokaci ne. Al'ada ce ta rayuwa dama, duk mutumin da kai wa alheri ka kiyaye sharrinsa.
Amma kai ya kamata a ce ka sani ko su da suke cikin jami'ar.
Ai duk abin da yake faruwa a jami'a, yanda na san profesa mutumin kirki mai gaskiya, domin duk mutumin da yake rayuwa da profesa ya san mutum ne mai tsoron Allah. Abin da suke faɗa ba zai aiwatar ba.
Ka taɓa zama ɗalibi a jami'ar ko ka taɓa aiki da jami'ar?
Ko ban yi aiki da shi ba, mai gidana ne, ba abin da ban sani na halinsa ba. Domin yau Allah godiya, kuma Allah ya sa haka ya zama masa alheri, kuma wannan abu da ake bin sa da shi muna fatan Allah ya bashi kariya, Allah ya taimake shi.
Alhaji Kabir BBC da kenan, shugaban ƙungiyar yaɗa gizon siyasar gidan Sardaunan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan Kwarano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Zulaihat Yusuf Aji da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.